6 da suka wuce sai na kira wani Abba, sai nake ce mishi, don Allah Abba, ina zan samu wacce za ta iya ajiye min yarinya na tsawon kwana 4, zan je anguwa. Sai ya ce min ba mata ba ta da ƙananan yara a gida.
Ina mijin?
Saboda yanzu idan na kai ta za ta zo tana kuka, amma akwai wata antina zan same ta mata magana, idan ta ce a kai ta
Ta zo da yarinya.
So nan kwana 2 sai ya kira ni, sai yake cewa an samu. Sai na ce to shikenan. Sai muka tafi da ni da yarinyar, sai na je na kai ta. To na kai ta, ni ba a zuma na kai ta ne wai dan je in yi wani abu ba, na kai ta ne kawai dan je in ɗauke ta a matsayin na je unguwa. To kwana 2 shiru ana nan, sai na koma gida, sai ake cewa ina take, sai nake cewa ban ganta ba. Sai aka kama neman ta, ni dai ban ce ga inda take ba, har na je da kaina na kai rahoto wurin 'yan sanda. Kashe gari sai na kira mahaifinta, sai nake cewa da shi ban ga Hafsa ba. Ban ma kira shi na ce mishi wani kidnappers ɗin da aka yi ba, sai daga baya bayan ya zo gidanmu ya abin da na sani.
To ke me yasa kika nemi wannan kuɗin a wurin mijinki? Me ya miki?
Gaskiya ba abin da yawa, kuma na san ma shi ba wai kuɗi ne da shi ba da zai ce wai yana da kuɗin da zai ɗauka ya.
To wani zafi ne yasa kika yi haka? Da a ce ya biya kuɗin, me zaki da shi?
To ranka ya
Ya iya bakin ƙoƙarinsa ya matar shi ta dawo, ba ta dawo ba. Shine ya je ya gayyaci wani ɗan ta'adda ɓarawon daji, ya tafi da shi, suka je gidan iyaye, gidan surukansa, inda kuma shi wannan ɗan ta'adda.
Mun samu matsala ni da matata dalilin na hana ta zuwa biki, ta tafi biki. Daga nan da ta tafi ba ta dawo ba. Na yi bakin ƙoƙari na, ba ta dawo ba. Shi ne muka Shi ne muka tafi da wannan Bodori.
Bodori.
Wajen iko da shi.
To sai aka yaya?
Sai ya ce masu to ta dawo yarinyar nan, in ba ta dawo ba zai ɗauke.
Da bindiga ya je? Me yasa ka ɗauki ɓarawon daji ka kai musu don ya musu barazana?
To ranka.